بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Wannan ci gaba ne da tattaunawa da muke yi da ɗan uwa Muhammad Sani bin Mansur hafizahullahu ta'ala. A kai tsaye ba tare da doguwar mukaddima ba, muna cikin matsala wato da mala yake tattaunawa, duk da lokaci bai ba da dama ba. Zan so a ce malam ya yi ƙarin bayani ko kuma ya ɗan yi bayani akan menene gaskiyar maganar da shi wancan Shu'aibu yake jifan waɗannan manya-manyan malamai guda huɗu da cewa sun kafa ƙungiya suna sunnantarwa da badda'antarwa da kuma kafa wakilai a wasu sassa na duniya, kamar Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umair Al-Madkhali hafizahullahu ta'ala, da kuma Sheikh Ubaid Al-Jabiri Al-Hamdani, da kuma Sheikh Abdullah Al-Bukhari, da kuma Sheikh Muhammad bin Hadi Al-Madkhali. Dukkansu Allah ya kiyaye su, ya kare su, kuma ya albarkaci rayuwarsu, cewa sun kafa ƙungiya suna sunnantarwa da badda'antar da mutane. To menene gaskiyar magana game da ita wannan magana ɗin? Wannan shine abin da zan so in ji ɗan ƙarin bayani akan ita wannan matsala kafin kai tsaye mu ƙara zuwa ga matsala ta gaba. Na'am.
Na'am. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa ashabihi ajma'in. Wannan magana ta Shu'aibu Abdullahi da yake cewa wai a Sheikh Rabi' hafizahullah da Sheikh Ubaid Al-Jabiri hafizahullah da Sheikh Muhammad bin Hadi hafizahullah da kuma Sheikh Abdullahi Al-Bukhari hafizahullah sun haɗu sun kafa wata ƙungiya ta gamayya ko wani majalisi na shura, suna zama wai hadda kadiri da hannunsu, suna wai tantance salafawa, wai idan an ce wani an ambaci sun ce salafi, in kuma an kawo ne sai hizbi, wai suna tantance. Wannan magana ce wadda take ƙarya ce ƙarara, magana ce ta ƙarya. Babu wata amsa da ya kamata a bashi wadda ta wuce wannan, sai dai kawai idan yana ganin gaskiya ce sai ya kawo gurin ya yi bayani a ina suka haɗu, a ina suka kafa wannan. Kuma ƙaryar da yake yana cewa suna da wakilai a garuruwa, ya faɗi wakilan sannan ya faɗi ina da ina suke. Har yana barazana a safa ta Facebook cewar wai za su fara bayani da tona asirin abin nan. To bismillah, Shu'aibu Abdullahi, muna kalubalantar ka kawo mana a ina ne Sheikh Rabi' da Sheikh Ubaid da Sheikh Muhammad bin Hadi da Sheikh Abdullahi Al-Bukhari suka haɗu suka kafa wata ƙungiya ko wata tafiya, suka sanya mata suna, har suka lonca ta, har suka ware wani ofishi da suke zaune da kati wai na kadiri da ko menene a hannunsu, wai suna tantance wai wannan salafi ne na gaskiya, wannan ba salafi ba ne. Ai na ya haka haka, yaushe haka ta faru? Kai bayani. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba a musulunci ba magana ta ganin dama kawai mutum ya ce koshi. Musulunci ba filin zaɓi sanka ba ne. Duk bayanin da zaka yi bayani ne da zaka dogara da dalili daga Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganganun magabata, ko kuma idan kai magana akan haƙƙin wani kace yayi kaza, sai kai bayani a ina yayi. Ba filin Zaɓi Sonka ba ne, a ina suka yi, yaushe suka yi. Hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana? Idan kuna da wani, kana da wani bayani, wani ilimi game da wannan, sai ka fito mana da shi. Wannan shine kawai kalubalen da muke tura zuwa ga Shu'aibu Abdullahi, wanda in banda wannan ba mu da abin da za mu ce, sai dai kawai ƙaryata shi kawai, tunda ƙarya ne maganar. Amma idan yana ganin gaskiya ne, sai fito yayi bayani, ya fitar da gurin yayi bayani. Wannan shine kawai.
No. Ashe kenan kamar yadda in na fahimci dan uwa yana nuna ita wannan da'awa da wannan mutumin yake jifa kamar da'awa ce wacce take ba a ɓoye ba, da take a fili wa biha ƙwarai da gaske. Balma kamar yadda abin da aka sani shine ita wannan da'awa ta Ikhwan ita ce take da wata ka'ida da suke da at-takhattum wasirriya. Wannan da'awa kuma a bayyana take, saboda haka in akwai yana da kyau ya yi bayani, ya kawo dalili kamar yadda shi malam ya yi bayani. Wannan ƙalubale ne ga shi wancan mutumi Shu'aibu Abdullahi. Na'am, to kai tsaye za mu shiga matsala ta Wato uku kenan, wato dangane da tambaya akan waye shi Sayyidul Qutb da shi wancan yake ganin cewa babban malami ne, ya taimaka wa musulunci, ya yi kaza, ya yi waye, kuma me yasa shi Shu'aibun hankalin shi yake tashi da kuma nuna soyayya makura ga shi wannan bawan Allah, kuma me yasa hankalinsa yake kaduwa duk lokacin da ya ji an yi wata magana wacce take kaman tuhuma ce ko kuma cin gyara ko martani ga shi wannan Sayyidul Qutb. To yana da kyau malam ya ɗan yi mana ta'aliki da tsokaci akan waye Sayyidul Qutb, kuma mecece aqidarsa, kuma menene maganganun, shin akwai maganganun malamai amintattu da suka yi magana akan shi wannan ɗan tahaliki wato Sayyidul Qutb? Akwai buƙatar malam ya ɗan fito mana da abubuwan fili saboda mu amfana ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am, alhamdulillah, shi dai wannan mutum Sayyid Qutb mutum ne wanda ya kasance adibi, masanin adab na harshen Larabci, ma'ana adabin harshen Larabci, nazzama waƙoƙi da rubuce-rubuce na labarai da tatsuniyoyi. Kuma shi da kanshi Shu'aibu Abdullahi, idan ban manta ba, wanda ba kuma mantawar ne ba, yana nan a ƙarƙashin wannan tattaunawar da muka yi a ƙarƙashin wannan post ɗin, za ka ga da kanshi yana cewa ai malamai sun yi wa Sayyid Qutb uzuri da cewar shi jahili ne ba malami ba ne. Kaga da kanshi ya ce jahili ne. To me yasa kake tashin hankalinka, Shu'aib, akan an yi martani zuwa ga jahilin da ya shiga cikin fagen malamai ya yi barna?
Na'am. Ashe kenan jahili zai iya tsoma magana, kamar tambaya ce, jahili zai iya tsoma magana cikin magana ta ilimi har ya dinga fatawa akan al'amuran jihadi da sauransu? Dama akwai wannan dama a cikin addinin musulunci ko kuma akwai uzuri ga haka?
La, ina, babu wannan damar a cikin addinin musulunci. Wannan abu ne wanda yake ana koma zuwa ga malamai wanda suke rasikhuna fil ilm, su ne suke ba da fatawa, su ne mujtahidai, suke ake musu tambaya, suke rubuce-rubuce. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar yadda shi Shu'aibu yake cewa shi Sayyid Qutb ba malami ba ne, jahili ne, amma kuma sai na ga yakan kawo cewar Shu'aibu shi Sayyid Qutb ya rubuta littattafan tafsir da sauransu. To kaga kenan waɗannan littattafai nashi na tafsir bai kamata a kira su da suna littafin tafsiri ba. Ta yaya aka yi wanda ba malami ba ya samu damar rubuta tafsir? Ko dama ana amfani da molanka ne kawai a ci a sha a ƙoshi kawai a tashi a kama fassara Qur'ani. Ya aka yi Sayyid Qutb yana jahili ya fassara Qur'ani? Wannan ma tambaya ce wanda ya kamata a ce an yi ta zuwa ga mabiyan Sayyid Qutb din, kamar shi Shu'aibu Abdullahi dan gidan yana da ta cewa sai yayi bayani. Sayyid Qutb a taƙaice dai mutum ne wanda ya kasance adibi kuma ɗan ƙasar Misr ne, kuma ya yi rayuwar shi kusan ya zo ya rayu a Amerika, wanda bayan ya dawo har ya rubuta littafi Amurka Lati Ra'ayi, wanda shi ma wannan littafin littafi ne na 'yan gwagwarmaya da haka da sauransu, wanda ya fake da kamar yana yaƙi da da'awar Turawa da sauransu. Amma abin mamaki, da zanzaran shi da ya dawo ya aske gemun shi, dan biɗa ne, ya take wandon shi, sufi ne dan ɗariƙa wanda yake da ra'ayi na sufiya da aƙida wanda akan ta ya mutu. Wanda Shu'aibu na yana kare cewa yayi taraju'i. Ya kamata idan Sayyid Qutb ya taraju'i a fito da littafin Sayyid Qutb wanda ya rubuta da kanshi yayi taraju'i, ko kuma wata makoma mai kwari wanda shi yayi da kanshi. Sayyid Qutb har ya mutu yana kan aqidar wahdatul wujud, kuma yana kallon cewa Alqur'ani ma Allah ya tsara shi da nazami irin na angham haka na musiqiya da anashid, ma'ana wai tsari da nazami irin na waƙoƙi, yana sifanta Qur'ani da waƙoƙi. Wannan shine Sayyid Qutb daga cikin dalalat ɗinsa da barnannakin da yayi da tawam da hafawat da yayi, akwai inda yake fassara maganar Allah tabaraka wa ta'ala da suna sun yi kama da shi'ir da tsari na waƙa da sauransu, wanda wannan yayi daidai da yayi kamanceceniya da kafirai da suke nuna cewa wannan ai maganganu ne irin na mawaka. Allah yake musu martani: wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma yu'minun wala biqawli kahin qalilan ma yadhakkarun. Saboda haka wannan duk maganganu ne waɗanda suke Sayyid Qutb ya yi su, kuma sannan a tabbaci a cikin littafinsa, wanda alal misali zan kawo maka ko da magana uku ce game da fassarar da yawa ko kuma nuni da kamantawar da yawa ayoyin Alkur'ani da cewa su waɗannan ayoyin sun kasance a tsari irin na waƙa. Alal misali na ɗaya zan kawo maka Sayyid Qutb ya faɗa a cikin Fi Zilal Qur'an, Idan ka duba bugu na 25 a shekara ta 1400, wanda aka buga shi a shekara ta 1417 bayan hijira, a ƙarƙashin tafsirin da yawa suratul Najm, ma'ana wan najmi idza hawa, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, da yaji ana ta wa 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 ana wa ma yantiqu anil hawa, yaji wannan tsari na saja'i da hikima irin ta alqur'ani, sai ya ce ai wannan alqur'ani, wannan sura ta kasance an tsara ta a tsari irin na nazmi wanda yake shi'iri. Sannan kuma yayi bayani cewar akwai wani guri na biyu kuma inda yake faɗa a cikin tafsirin suratul Nazi'at fi zilalil Qur'an, mujalladi na 6, shafi na 300 ko shafi na 3811, yake bayani cewa wannan Allah yana koro wannan bayanai korowa irin ta yadda ake koro bayani na waƙa wanda zai iya ɗaukar musiki. Yace yasuquhu fi iqa'in musiqi, Allah yana koro abin da irin korowa jefawa, kamar irin jefawa da ake wa music, kamar zai hau beat kenan. Wannan karatun, wannan bayanin zai hau beat, irin beat wanda ake a studio. Haka sai Qutb ya faɗa. Wannan kuma ba abu yake ba, yana nan a cikin mujalladi na 6, shafi na 3811. Sannan akwai wuri na uku, ya ce a tafsirin shi dai mai suna Fi Zilalil Qur'an, ƙarƙashin tafsirin suratul Adiyat, ya ce a mujalladi na 6, shafi na 3957, ya ce ai wannan tsarin yana da wata khushuna da wata damdama wanda sai kama da tsari irin na buhur na waƙa na abin na musik. Haka wallahi musta'an. A guri akwai guri na huɗu ma wanda zan iya kawo maka, ya ce a cikin Fi Zilalil Qur'an a mujalladi na 5, shafi na 3018, ya ce lallai Annabi Dauda ya kasance sarki ne kuma annabi, wai yakan ware wani daga cikin lokacinsa domin sarrafa harkokin mulki da kuma hukunce-hukunce tsakanin mutane, sannan yakan ware lokacin shi domin ya keɓance ya yi ibada, ya karanta waƙe-waƙensa wai domin godiya ga Allah a cikin mihrab. Ga nassin maganar Sayyid Qutb ya ce inna Dawud al-malikun nabi, ce lalle Dawud sarki ne kuma annabi, kana yukhassisu ba'da waqtihi lit-tasarruf fi shu'uni al-mulk wal qada'i bayna an-nas. Yakan yi amfani da wani lokacin sa wajen, yakan ware wani lokacin sa wajen tasarruf, wajen sarrafa sha'anin mulki, control na sha'anin mulki da kuma hukunce-hukunce tsakanin mutane. Wa yukhassisu al-ba'd al-akhar, kuma yana warar wani ɓangare na daban a cikin lokacin sa lil khalwati, domin yayi khalwa, wal ibada, yayi kuma ibada, ya keɓe yayi ibada, wa tartili anashidi, kuma ya rera waƙe-waƙen sa, ya rera waƙe-waƙen sa. Ka duba, tasbihan, yana haka ne domin ta tsarkakewa, tasbihi lillahi fil mihrab, a cikin mihrab wajen bauta. Ma'ana wai ita waƙoƙin, ka san me yake nufi da wannan waƙoƙin? Abin da yake nufi da waƙoƙin nan, zabura, wa atina Dawuda zabura, Allah ya ce wa atina Dawuda zabura, mun ba Dauda, Annabi Dawud, mun ba shi zabura, littafin zabura. To ita zaburar da yake keɓewa yana karantawa ita ce sai da Qutb ya sifanta da anashid, waƙoƙi.
Ashe kenan idan mun fahimta, abin da za mu iya fahimta a cikin ita wannan magana tashi shine duk littattafan kaman kusan da Allah ya saukarwa da annabawa gaba ɗaya, kamar a ganin shi da fa kuma abin da yake iya fahimta za a ce shine kamar abin da na ɗan riska cikin maganganunka da kaɗan fito kai ƙarin bayani, shine kamar yana nuna cewa waɗannan duka littattafai ne da suke da alaƙa da kaman waƙa, ma'ana littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, tun da ka ce yayi waccan magana game da Alƙur'ani.
Na'am, wannan shine abin da ya faɗa. Kaga ya sifanta abin da ya bayyana kenan ƙarara a maganar shi. Kaga ya sifanta Alqur'ani, ga suratul Adiyat, ga suratul Najm, ga Nazi'at, ya ce sun tafi a tsari irin na waƙa kuma za su hau beat, za su hau kiɗa aka dora su. Sannan kuma ya ce Annabi Dauda na keɓewa a cikin mihrab ya khalwa, ya dinga rera waƙe-waƙen sa na yabo da tsarkakewa ga Ubangiji. Kaga wannan shine abin da yake nufi, wato kenan tunda ya sifanta littattafai biyu, Alqur'ani da kuma Zabura, ba mamaki ya sauran littattafan ma haka ne a gurin shi, amma waɗannan dai su ne wanda ya fito.
Wato wannan ba zai zama kamar abin mamaki ba a cikin maganganun naka, tunda ba na manta akwai wani daga cikin ɗalibai wanda yake gaya mun cewa shi ɗin daman kaman shi Sayyidul Qutb ɗin ana magana cewa yakan halarci wuraren maulidi da sauransu da ziyartar kabarurruka da abin da ya kama da haka zuwa wuraren bidiyoyi, kamar yadda wani ɗalibi yake gaya mun cewa shi ɗin shi ma Shu'aibun ya halarci.
Wata sauka ta Alƙur'ani a wata makaranta ta 'yan biɗa da take kasuwar Dole, 'yan biɗan sun gayyace sa ya je. Duk da a nan Mala ya kamata ya bayani, shin ya halasta daman 'yan biɗa in sun gayyace ka kaje? In kuma ya halasta kaje ɗin, shin ya halasta ka yi shiru ba tare da yin bayani akan maganganu na biɗar da suke kai da abin da suke kai ba? In kuma ba za ka iya ba, shin ya halasta ka je akan haka? Da akwai buƙatar malam ya bayani, domin waɗannan bayanan da malam yayi sai suke fito da cewa kamar waɗancan abubuwan ake dubawa, shi Sayyidul Qutb ɗin ya zama kaban abun koyi da waɗanda suke kan tafarkin manhaji irin nasa, sai ya zama abin ya zama kamar me za a ce, tunda shi ma yayi ya zama kamar wani uswa ko ƙudwa game da su ɗin kenan. Ban san me malam zai ƙara yin sharhi ya ɗan yi bayani a taƙaice, saboda ba na son mu tsawaita a wannan gabar, akwai abubuwa da yawa a gabanmu wanda ba ma so abin ya ci lokaci, saboda kada mu ɗan wannan ɗin mutane sauransu. Zan so malam ya ɗan yi bayani a taƙaice. Na.
Na'am, a zahirin gaskiya baya halatta mutum musulmi Ahlus sunna ya tafi guri na taro na wata biɗa wanda yan biɗa suka shiga ta. Wajibi ne idan mutum ya aikata haka ya tuba. Idan ya tuba sai ya koma ga Allah, ya ci gaba da istighfari da fatan Allah ya karɓi tubansa, kuma ya kiyaye abin kar ya koma, kamar yadda malamai suka bayani akan shurut na tuba. Idan kuma mutum ya ƙi ya ci gaba tafiya akai har ya mutu, to lalle ya mutu a matsayin mutumin da yake akan biɗa, ya mutu akan biɗa. Saboda haka bai halatta ba kwata-kwata ga mutumin da yake Ahlus sunna ya je gurin waɗannan. Idan ma ya je, to wajibi ne ya zama yana zuwa, ba zama zai wani ya biɗa yana sauraro ba, tashi zai ya karɓi abin magana, yayi bayani, ya musu wa'azi, ya musu nasiha akan abin da suke aikata babu shi cikin musulunci, sannan kuma sai ya bar gurin. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba, magana akan cewa yin Sayyid Qutb yana rera waƙoƙi da sauransu, wannan daman fikirar shi ce wanda ya gaje ta a gurin ubangidansa Hassan al-Banna, wanda shi kuma Hassan al-Banna shi ma gade ta yi daga gurin ubangidan shi al-Maududi. Wannan fikira ce wadda take sananniya a gurin su, wadda ake kiranta wahdatul adyan, wato ko wahdatul aqaid. Suna da da'awa, suna ganin cewa ya halatta ka ma'ana da musulmi da kirista abu ɗaya ne, ko da musulmi da wani da'awa ce ta siyasa. Daman su siyasa suke neman jama'a suke yi, saboda haka suna ganin musulmi da kirista abu ɗaya ne, musulmi da ko kuma Ahlus sunna da sufi da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da abu ɗaya ne, wanda wannan duk abu ne wanda yake tabbatacce a ciki, kamar yadda a cikin littafin Madarikun Nazr fi siyasa an kawo maganganu na shi a Sheikh, ko kuma in ce maganganun shi Sayyid Qutb da kuma maganganun Hassan Banna da Qaradawi, wanda duk ana kiransu, suna kiransu da Sheikh Sheikh ko sai al-Imam al-Imam, wanda kuma duk wannan ƙarya ne, ba su ba wani wanda ya ba su imama, sai dai kawai kai ma kana ya faɗa domin su gane, su fahimci mutumin, tunda abin ya zama kamar abin da yake sananne a cikin al'umma, ya zama sha'i. To akwai magana da aka kawo ta shi Hassan al-Banna da yake nuna cewa lallai wannan mutum Yahudu da Nasara, an gane, Yahudu da Nasara suna da wato aƙidar su, ba wai aƙida ce da ake yaƙi da ita ba. Musulunci ba yaƙi da aƙidar su, baya yaƙi da aƙidar Yahudu da Nasara. Ma'ana abin da suke nuni akan maganar, kasan shi ma zaka ji Shu'aib Abdullahi yana magana akan at-taqarub at-taqarub ko al-insaf al-insaf al-insaf, ai wa kowa adalci, ai wa kowa adalci. To su ba shi Shu'aib Abdullahi ina kyautata mai zato a wannan babu mana tani yana ganin Kiristoci da Musulmi abu ɗaya, amma dai ina faɗa mai, ina faɗa maka, kuma ina faɗa mishi, ina faɗa wa kowa aƙidar su waɗanda yake bi ne, saboda ba mamaki kila bai san ita, kila shi Shu'aib Abdullahi bai san Hassan al-Banna ko Sayyid Qutb sun yadda da cewa da Musulmi da Kirista ko da Yahudi abu ɗaya ba ne. Saboda haka dole a yi bayani game da abin da suke ci. Kila shi ma yau zai ji, in ya je kaga kila ya ajilta tafan sai ya baya karanta irin guraren, to in ya je sai ya je ƙara dubawa, in ya tabbatar sai ya tuba daga bin su, domin kar su faɗa shi zuwa kai ya faɗa zuwa ga irin wannan halakar ta ganin cewa da musulmi da kirista abu ɗaya ne. Hassan al-Banna ya faɗa a wata muhadara wanda yayi, yake cewa fa ukarriru anna khusumatana lil Yahudi laysat diniyya. Yace ina kuma tabbatarwa cewa khusuma, hatsaniyar da take tsakaninmu ko kuma hatsaniyar mu ko khusumar mu lil Yahudi ga Yahudawa, laysat diniyya, ba wata addini bace. لأن القرآن حض على مصافاتهم ومصادقتهم.
Domin Alkur'ani ya zabar akan a yi musu insaf, sannan kuma ko a yi musu, a yi mu'amala da su, sannan kuma a yi musu, a yi abokantaka da su, musadaka, sannan a yi musu adalci, a yi musadaka da su. Yace wal islamu shari'atun insaniyya, ya ce ai musulunci ai shari'a ce ta mutum, ta dan adam taka, shari'a ce da take kula da mutuncin dan adam. Qabla an yakuna shari'atun qaumiyya, kafin musulunci ya zamo shari'a ce ta bangaranci ta wani abu. Ma'ana abin da yake nufi, musulunci ba shari'a ce ta bangaranci ba, shari'a ce ta yan adam gaba ɗaya.
Ma'ana nan shine idan aka ce shari'a ce ta musulunci ta keɓanci iya musulmi, kamar an nuna ɓangaranci kenan, kamar an cire su ɓangaren Yahudu da Nasara kenan.
Na'am. Sai ya ce wa qad asna alaihim, ya ce kuma musulunci ma hakika yayi yabo akan Yahudu. Wa ja'ala baina wa bainahum ittifaqa, sai ya ce kuma ai musulunci ya sanya ma akwai wata haɗuwa, akwai wani ittifaqi tsakanin mu da Yahudu da Nasara.
Subhanallah.
Sai ya kawo faɗin Allah, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hi ahsan, kada ku yi jayayya da ahlul kitab sai da magana da take ita ce mafi kyau. Wannan dai ba wai fage ne na faɗaɗa wannan ba, ma'ana na kawo maka wannan ne domin in nuna maka cewar Hassanul Banna da Sayyid Qutb da ubangidansu Abul A'la al-Maududi da kuma ɗalibansu, yaransu kenan, wanda kamar yadda na faɗa ɗazu 'yan tsakin su, suke ganin cewar akwai wahda tsakanin addinai da kuma wahda tsakanin aƙidoji, har suna da wata ƙa'ida ma da suke tsabbaka ta mai suna nata'awan fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi. Wai mu haɗu mu taimakekeniya a cikin abin da muka haɗu a kansa, sannan kuma junan mu sashen mai sashe uzuri a cikin abin da muka samu saɓani. Ma'ana sun yadda da Kirista da wannan mu haɗa ƙasa ɗaya, mu haɗa jam'iyya ɗaya, siyasa ɗaya, to mu tafi tare, sai mai junan mu uzuri akan to wannan yana ibada abu kaza, wannan yana ibada ko wannan aqida shi kaza, wannan aqida shi kaza, sai mai wa juna ya uzuri a nan. Ma'ana wai insafin da suke magana kai kenan. Duk da dai za mu tattauna kan insaf a gaba insha Allah. A gurguje dai saboda yanayin lokacin mu, malam, ba zan tsawaita amsar da zan bayar ba, amma duk da haka daga cikin wasu daga cikin alam, wasu rumuz, wani ramzi daga cikin rumuz manyan manyan ɗalibai fitattu na tafiyar Ikhwan, wanda ya zama shine daga cikin jagororinsa yanzu, akwai wannan mutumin wanda ake kira da suna wannan Qaradawi, qaradallahu lisanahu wa udunai, yake faɗa, yake cewa fa nahnu
Afwan, a nan malam, wannan magana da ka faɗa ta maganar Qaradawi, kai wannan addu'a qaradallahu anfahu wa udunai.
Hassan al-Banna, Wa na'am, lisanahu wa udunai.
Lisanahu wa udunai.
Na'am.
Ka san daman ana jifan ku da shidda da kuma ghilza. Wani zai iya tunanin magana ce da kai ka kirkire ta a matsayin ka na ƙaramin ɗalibi ko kana matsayin mu na ƙananan ɗalibai. Ya dace a ce mu ji cewa kai ne kai faɗi wannan magana, ko akwai wani wuri da ka ciro ta, ko wani malami da ya faɗi irin shigen wannan magana akan shi wannan da suke jingina masa, suke ganin cewa ma wani allama ne. Ya dace ka yi bayani don kada a ce magana taka ce, don za a iya cewa ga la'ana ta zo ko akwai takfir ko wani abu da sauransu, a ce magana ta fito daga bakinka, wanda ya kamata a ce ka ɗan yi bayani akan wannan.
Na'am.
A taƙaice.
Na'am, shi a taƙaice dai shi Qaradawi malamai sun kasance suna mai mummunar addu'a a cikin maganganunsu. Akwai manyan malamai kamar su a Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i da kuma Sheikh Muhammad Aman Aljami da makamantansu, sun kasance suna yawan maimaita irin waɗannan kalmomi. In dai mutum yana sauraron ashirin su, ba zai zama bakon abu a gare shi ba. Amma mutum akwai abin da yake dai mafi bayyana, wanda kana zuwa kasuwa za ka samu, akwai littafin a Sheikh Muqbil Alwadi wanda yake cewa Iskatul Kalbi Alawi Yusuf Al-Qaradawi, haka ne ko? Rufe bakin kare wanda yake mai haushi, Yusuf Al-Qaradawi. Wannan Dr. Yusuf Al-Qaradawi, wannan littafi Iskatul Kalbi Alawi Dr. Yusuf Al-Qaradawi sunan littafin, rufe bakin kare mai haushi, Dr. Yusuf Al-Qaradawi yayi bayani akan sosai saboda abubuwan da yi wanda yake aqlani ne, yana musun wasu abubuwa daga cikin wanda zamu zo kansu insha Allah kan magana sai tunda duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su. To wannan dai shine magana ba tare da na tsawaita ba. Sannan kuma na ɗan manta ban faɗi marja'i makomar da mutum zai samu wacce magana da Hassan Banna ya ba. Hassan Banna ya wannan magana ne a jaridar Ikhwanul Muslimin, wadda a ƙarƙashin title mai suna Ahdathun Sana'at Tarik, Ahdathun Sana'at Tarik.
Wasu abubuwa da suka faru wanda tarihi ya sana'anta. Fitowa ta ɗaya, shafi na 409, mujalla ce wadda suke ta babba daga cikin mujalla na 'yan Ikhwan Muslimin. Wannan shine dai. Sannan maganar Qaradawi ɗin, na manta na ambaci sunan shi, ban ƙarasa faɗan abin da ya faɗa din ba, duk da dai ba wata dogon magana ya ba. Yace falahnu la nuqatilu al-yahuda min ajli al-aqida. Yace mu ba ma yaƙar Yahudawa saboda dan dalilin aqida. Yace innama nuqatiluhum min ajli al-ard, kawai muna yaƙar su ne saboda ƙasa, ƙasan mu kawai. La nuqatiluhum li'annahum kuffar. Yace ba fa muna yaƙar su dan su kafare ba ne, ma'ana ba dan addinin su suke yaƙar Yahudu ba. Kaga masu cewa Hassan menene Sayyid Qutb yana faɗa da wannan, da shi da mabiyan shi suna faɗa da kafirai wai dan wannan. A gashi wannan Qaradawi yana faɗa dalilin muna faɗa da su ne dan kawai ƙasar mu. Wa inna ma nuqatiluhum, muna yaƙa su ne li'annahum, domin su tasabu, sun yi kwacen ardana, ƙasar mu, wa akhadhuha bi ghairi haqq, kuma sun karɓe ta ba tare da haƙƙi ba. Wannan shi ma yana nan a cikin jaridatul Raya al-Qatariyya, Raya ta Qatar, sunan jarida kenan, jaridar Rayatul Qatariyya. Ita ma Qaradawi ya faɗi wannan a fitowa ta 4696, wanda ya aka fito ita ranar Laraba 24 ga watan Sha'ban shekara ta 1415. Mutum zai iya zuwa ya duba dan kare ce mun yi wa manya-manyan malaman sa ƙarya. Wannan shine. Sannan kuma afwan Sheikh, muna magana akan muka tafi garin tabbatar da aqidar su ta wahdatul adiyan, muka tafi muna magana akan shi Sayyid Qutb, kaɗan daga cikin dalalat ɗin shi da suke a cikin tafsirin shi, wanda dai a gurguje akwai alqawlu bi khalqil Qur'an, magana da yake cewa alqur'ani halitta ne ba maganar Allah ba ne, wanda wannan yana wato ya saba ma tushe daga cikin manyan manyan tuwasu na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Wannan babban abu ne wanda imani da sifa daga cikin sifatul la ar-rahman shine daga ciki akwai sifar al-kalam. Ahlus sunna suna tabbatar ita ga Allah kuma ya tabbata wa kansa, wa kallama Allah Musa taklima, sannan fa'ajirhu hatta yasma kalam Allah da sauran makamantan irin waɗannan. To haka ya tabbata Allah yana magana, su sai suka ce Allah baya magana, kuma suka tabbatar da Qur'ani halitta ne kamar da Sayyid Qutb ya abun nan. Ba sai na karanto abun ba, zan yi ishara, mutum sai je duba. Shu'aib Abdullahi, kana zuwa ka duba domin ka tabbatar a cikin Fi Zilal Qur'an, domin ina tunanin kamar duk baka san Sayyid Qutb yana da waɗannan matsalolin ba ne, domin da ka san yana da waɗannan matsalolin, ina kyautata zaton a matsayin ka ne mai faɗar sunna a baki kake da awatta, in dai har ta kai zuciyarka, to ba za ka bi Sayyid Qutb ba, ba za kuma ka yabe shi irin yaban da kake mai kana nuna kake tashin hankalinka idan an taba shi ba. A cikin Fi Zilal Qur'an a mujalladi na 1 shafin 38 yayi magana, yana tattauna akan Qur'ani, ya ce ai Qur'ani sha'anin ijazi na Qur'ani da kasance Qur'ani mu'jiza, ya ce wannan haka yake misalin shi a cikin duk abin da Allah ya halitta. Sannan kuma akwai magana ta biyu ya faɗa cikin Fi Zilal Qur'an mujalladi na 5 shafi na 2719, ya ce bayan yayi magana akan huruful muqatta'a na cikin Qur'ani, huruf kamar irin su qaf, sad da sauransu, sai yana cewa waɗannan su sun kasance huruful muqatta'a sun kasance daga cikin mu'jiza ta wannan halittar da Allah ya wai sun Allah, ya kira Qur'ani da suna sun Allah, ya ce ya bambanta min suna insan. To wannan dai duk mutum zai iya zuwa ya duba zai gani. Sannan magana ta uku ya faɗa cikin tafsirin suratu Sad a cikin mujalladi na 5 a littafin Fi Zilal Qur'an shafi na 3006, ya ce wannan, ya ce wa hadha al-harf as-sad, wa hadha al-harf sad, ya ce wannan harafi sad, ya ce yaqsimu Allah bihi, Allah yana rantsuwa da shi, kama yaqsimu bil Qur'an bi dhikr, kamar da Allah yake rantsuwa da Qur'ani ma abocin ambato, ma'ana sad wal Qur'anu bi dhikr, Allah ya rantsa da sad kuma ya rantsa da Qur'ani, inji Sayyid Qutb. Sannan ya ce wa hadha al-harfu min sun'atillah, wannan harfi yana daga cikin halittar da Allah ya, fa huwa mawjud, menene fa huwa mawjud, ma'ana saman ne, ya samar da shi, ya halicci, fa huwa mawjudu, kuma shine wanda ya samar da shi. An gane ko? Amma mawjuduhu sautan fi hanajir al-basharati, ya samar da shi ya zama sauti a cikin makogaran mutane. Ma'ana wannan ya ƙara tabbatarwa, in ka kula ya yi nuni akan cewa yana magana da khalqul Qur'an kuma yana magana da al-lafziyya, ma'ana kai lafazinka da kai karata wani. Wannan duk mas'ala ce take mai zurfi a babin tauhidi da aqida a mas'alar sifat, wanda na san Shu'aibu in na matsa maka rikicewa za ka yi ma a babin, amma dai shi nan ya hada aqida biyu, lafziyya da kuma alqawl bi khalqil Qur'an, wanda wannan kuma malamai sun tattake guri sun yi maganganu akai. Idan ka duba Ijtima'u Jiyush al-Islamiyya ala Ghazwil Mu'attila wal Jahmiyya, da kuma As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila, da kuma littattafai Al-Fatwa al-Hamawiyya al-Kubra, da kuma littattafai in ka gangaro kamar littafi na malaman wannan zamanin Sheikh Uthaymeen yana da littafi mai kyau a wannan babin, ya kamata ka neme shi domin zaka samu fawaid sosai, za kuma ka gane hatsarin mutanen da suke ja suke ta'abilin sifat na Ubangiji, kamar littafin Qawaidul Musla na Sheikh Uthaymeen din da na faɗa, wanda littafi ne da yake magana akan sifatullahi wa asma'ihi al-husna, ya kamata a neme shi domin a samu fa'idoji insha Allah. Sannan kuma a ciki akwai ta'anihi fi nabiyillahi Musa alaihi salam. Wannan shi ma babban abu ne, a gurguje muke tafiya dai, bai kamata mu tsallake ba, ya kamata ka sani, kila baka sani ba. Sayyid Qutb ya zagi annabin Allah Musa a cikin sura, a cikin Alqur'ani, a shafi a cikin fi menene at-taswirul fanni fil Qur'an, littafi ne ya sa mai suna at-taswirul fanni fil Qur'an, a shafi na 200 zaka yi ka duba, an gane ko, saboda a sami fa'ida. Sannan kuma a cikin littafin shi al'adala al-ijtima'iyya na Sayyid Qutb, daba'a ta 10 daidai, shafi na 161, bugu na 10, shafi na 161, ka iya zuwa ka duba. Sannan ku ɗaliban Shu'aibu, ina shawarta ku, kun zama ababen tausayi, wajibi ne ku tashi ku yi bincike game da irin mutanen da Sayyid da Shu'aibu yake yabo din ne, yake kawo muku littattafan su da sauransu, domin ku ba haka ba zai jefa ku zuwa ga halaka ba tare da kun kula ba. A wannan littafi nan ma yayi ta'ani zuwa ga ɗaya daga cikin sabon manzon sallam, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wa rahima. Sannan kuma gashi nan dai ya nuna cewa Sayyidina Uthman ya ɗauko makiyan annabi ya ba su, ya jibince su, ya jibinta masa wasu kujeru na mulki. Sannan kuma daga cikin dai abubuwa na tsashi'iyya da take tare da Sayyid Qutb akwai zagin sa da ya ga sahabbai, Allah ya yarda su baki ɗaya. Ya faɗa a cikin littafin sa mai suna Al-Adala Al-Ijtima'iyya, shafi na 206, ya ce: wa nahnu namilu ila i'tibari khilafati Ali radiyallahu anhu, mu muna karkatuwa zuwa ga lura, zuwa ga la'akari da kalifancin Sayyidina Ali, imtidadan tabi'iyyan li khilafati shaykhaini qablahu. Kawai ya ci gaba ne wanda yake na ɗabi'a, wanda kaddara ta kaddara ya ci gaba da mulkin bayan kalifancin mutum biyu, wato imtidadi ne wanda yake ɗabi'i, Allah ya tsara haka, bayan kilafar Abubakar da Umar sai Sayyidina Ali, kaga yayi jumping ya tsallake Sayyidina Usman, an gane ko, li khilafati shaykhaini qablahu, wa anna ahada Usman kana fajwatan bainahuma. Kaji ko, wannan abubuwa ne wanda wal iyazu billah abubuwan suna da yawa, sai a je a dudduba malam domin a samu abun nan insha Allah. Wanda Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ma yayi magana sosai akai, ya yi martani ga Sayyid Qutb akan wannan magana, ya ce hadha kalamun qabih, hadha kalamun qabih, ya ce wannan magana ce take mummunar magana, wannan magana ce take mummuna ya faɗa game da wannan. Haka dai gashi nan malamai sun yi mai martani, wanda ba Sheikh Rabi' ne kawai ya masa ba, manya-manyan malamai sun yi masa. Sannan dai ga maganganun nan qauli bi wahdatil wujud, magana cewa komai Allah ne, a cikin tauhidin su na fi Qur'an, ƙarshen fassarar suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad kenan, a mujalladi na 6 shafi na 402, ya kawo cewar wannan da ya gama kawo suratul al-Ikhlas din, sai ya ce wannan yana nuni zuwa ga cewa komai Allah ne. Mutum zai iya zuwa ya duba, ba abu ne wanda aka yi ba shari'a aka yi ma ba. Sannan Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ya mai martani akan wannan, wanda aka yi a wani sharit mai suna Su'al an tafsir Dilal fi mujallati da'wa, a wani tambaya da aka yi mai akan tafsirin Abdulal a cikin mujalla ta da'awa, wadda ta fitowa ta lamba 1591 a ranar 9 ga watan 1 shekara ta 1418 bayan hijira. Sai ya ba da amsa, ya ce na karanta tafsirin sa ga suratul Ikhlas, sannan kuma ya faɗa a ciki qaulan aziman fiha mukhalifan lima alaihi Ahlus sunnati wal jamaa. Ya faɗa yana wata magana game da fassarar qul huwallahu da ya saba ma Ahlus sunna wal jamaa, haythu inna tafsirahu laha, ta yadda ya kasance tafsirinsa ga wannan sura ya dullu ala annahu yaqulu bi wahdatil wujud, wanda hakan yana nuna cewa shi yana magana da komai Allah ne, ma'ana yana faɗin komai Allah ne shi wannan mutumi Sayyid Qutb. To wannan kaɗan kenan daga cikin abatil ɗinsa da kuma wannan ɗin shi tsawam ɗinsa da barnannakinsa da katobarori, wanda lokaci ba zai mu ambace su gaba ɗaya ba, sai dai mu faɗi abin da muka faɗa. Sannan kuma bayan wannan, Sheikh mai tambaya, na ga akwai tambayoyi da yawa a ƙasa. Insha Allah dai za mu yi magana akan, zan ci gaba da bayani kuma game da, wato bayan na magana kan Sayyid Qutb da kuma aqidarsa, wannan aqidarsa kenan da kaɗan daga cikin barnannakin da yayi.
Sai kuma ƙungiyarsa ta Jama'atu Ikhwanul Muslimin ɗin, wanda malamai da yawa sun yi maganganu akan ta, ba ya Sheikh Al-Allama Ibnu Hadi Al-Madkhali ne kawai ya magana akan ta ba. Sheikh Ibn Baz ya yi magana akan wannan ƙungiya ta Al-Ikhwan a cikin littafin, akwai littafin Ar-Rasail al-Manhajiyya fi at-Tahdhiri min al-Manahij al-Bid'iyya, wanda Abdullahi ibn Muhammad Hussein An-Najmi ya rubuta, wanda shi ma a iya cewa wa za su iya cewa wannan mutum yayi ɗaya ne daga cikin yan ɗaliban Madkhali ko wani abu mai kama da wannan. To shikenan, a ciki da ya faɗi maganar Bin Baz bai batta haka ba, sai da ya faɗi marja'in shi inda ya samu wannan magana daga Ibn Baz. Da aka tambayi Ibn Baz game da ƙungiyar Tabligh da ƙungiyar Jama'atul Ikhwan da kuma abin da ke tare da su ga shirkiyar da wahdatul wujud, ya ce to da kuma yadda suke tsaga sandar musulmai, sandar musulunci take a haɗe guri guda. Sai ya ba da amsa, ya ce aka ce mai wai shin waɗannan ƙungiyoyi za su iya shiga cikin 30 ƙungiyoyi 72 wanda suke halakakku a cikin musulmai, ko a'a gaba ɗaya ba ma sa cikin musulunci? Aka tambayi Sheikh Ibn Baz, ga amsar da yake bawa, sai ce tadkhulu fi thintaini was sab'in. Yace wannan ƙungiya ta Ikhwan da ƙungiyar Tabligh suna shiga cikin kashi 72 ɗin nan, wa man khalafa aqidat ahli sunna, tare da waɗanda suka saba wa aqidar ahli sunna fi thintain, ma'ana a cikin kashi 70. Al-murad bi qawlihi ummati, ya ce abin da manzo sallallahu alaihi yake nufi da al'ummata a cikin wannan hadisin na hadithul iftiraq, ai yana nufin ummatul ijaba, al'umma ta wanda suka al'ummar ijaba, ummatu da'awa ba ummatul ijaba yake nufi. To shine sai yake cewa waɗannan ƙungiyar Tabligh da Ikhwan sun shiga ciki, inji Malam Ibn Baz. Sannan kuma ya ce suna a cikin su akwai sauran ƙungiyoyi daban-daban wanda malamai suka yi tahdidin suka hahaɗa, ko wanda malami ya ƙoƙarin sa, wanda duk dai za a iya zuwa a nemi littattafai domin a samu ƙarin bayani. To da Malam Ibn Baz zai faɗa ya ce suna daga ciki, sai mai tambaya ƙara cewa to kenan yanzu wannan maganar taka ta nuna cewa yana suna cikin musulmai kenan, amma ba sa cikin kafirai, amma a musulman suna cikin kashi 72 da annabi ya faɗa. Sai Ibn Baz ya ce lallai wannan haka yake, lallai wannan haka yake, wannan haka yake. Wannan ƙungiya ta Ikhwan tana daga cikin kungiyoyi 72 waɗanda suke masu tafiya wuta, dai mutum ya mutu akai bai tuba ba, domin a gidansu ta saba ma tauhidi. Wannan amsa tana nan, wannan bayani na Sheikh Ibn Baz yana nan a cikin Mujallatu Salafiyya, fitowa ta 1422, fitowa ta wanda an ciro ta daga darasi na Sharhil Al-Muntaka. Sannan kuma an yi karatun ne a birnin Ta'if, an ɗauki an yi tasjilin sa bayan kafin mutuwar Sheikh, an yi recording ɗin ƙasar ɗin, an fitar da shi a cikin mujalla kafin mutuwar Sheikh Ibn Baz. Saboda haka wannan abu ne wanda yake nan kuma a safar Ibn Baz ma mutum zai zuba ya duba zai iya samu. Sannan kuma akwai a Sheikh Luhaidan, wanda ne alƙawarin cewa zan kawo maganar sa da yayi akan ƙungiyar Ikhwan, kamar yadda shi wannan mutumin yake faɗa cewar wai Luhaidan yana daga cikin manyan malamai fiqat wanda ya yarda da su, wanda a cikin littafin Ar-Rasail Majiya shafi na 160, wannan mutumi Annajmi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kare shi, hafizahullah, ya kawo magana a Sheikh Salih bin Muhammad Al-Luhaidan yayin da aka tambaye shi aka ce hal jama'atul ikhwan al-muslimin wa jama'atut tabligh min ahli al-manahij as-sahiha, shin wai jama'atul ikhwan da kuma jama'atul tabligh suna daga cikin ma'abota manhaji mai kyau? Fa ajaba hasibahullah, sai Al-Luhaidan ya amsa, Allah ya kiyaye shi, al-ikhwan wa jama'atu tabligh, ya ce ikhwan da jama'atu tabligh laysu min ahli al-manahij sahiha, ba sa cikin ma'abota manhaji wanda ke ingantacce. Wannan shine amsar da ya bayar. Wani yana a cikin sharit ɗinsa na Fatwal Ulama fil Jama'at wa asaruha ala biladil Haramain. Mutum zai iya zuwa ya nemi sharit ɗin, shi ma ba abu ne wanda yake boyayye ba. Sannan a Sheikh, to insha Allah dai za mu bar maganganun na malamai game da wannan ƙungiya ta Ikhwan. Wannan idan mutum na da rabon shari'a zai iya shirya ta sanadin waɗannan bayanai da aka yi. Sannan kuma wannan dai shine ina ganin game da wannan, sai kuma mu gangara zuwa gaba ta gaba, domin kuwa mun dan numfasa da yawa akan wannan gaba. Malam Tahir, bismillah.
Na'am, Allah ya saka wa malam da alkhairi, wannan bayani ya ƙayatar ƙwarai da gaske.
Duk da malam ya yi dogon numfashi, kai tsaye za mu gangara matsala ta huɗu, shine alaƙar shi wannan bawan Allah Dr. Shu'aibu Abdullahi da da'awar Hassanu Turabi, sannan kuma me alaƙarsa da jaridar Banna'i, ko wata jarida ce da ake kiranta da haka. Malam sai ya ɗan yi tsokaci akan haka. Na'am.
Na'am, alhamdulillah. To wannan mutum Shu'aibu Abdullahi, wanda muka mai laƙabi da Alharaki, mutum ne wanda yake da shige-shige, wanda har a cikin shige-shigen shi har ya kai ga zuwa wata semina wanda ba mamaki, wala Allah, wallahu a'lam. Seminar dai a yadda muka santa an yi ta Jami'ar Bayero da ke nan birnin Kano, an yi ta a shekara ta 2018 bayan a lissafin miladiya. Bara wancan kenan aka yi semina din, aka gaito da katira, aka zo aka tattauna game da afkar da tunani irin na Hassan Turabi, wanda wasu suka yi goyi bayan tunanin Hassan Turabi ɗin, wasu kuma suka yi martani ya zuwa ga tunanin Hassan Turabi ɗin. To Shu'aib Abdullahi tabbas ya halarci wannan taro kuma ya sharaka, ya yi aikin fassara nan take a gurin, wanda wannan yana daga cikin abin da ɗaliban shi suka yada, suke ganin ma wata ɗaukaka ce, wanda kuma ba ma ka samun shiga gurin kai bayani in dai ba ga yadda ka aka ba, sai dai sai ka biya. To mu sani ba, mu yanzu a nan wannan tambayar da kai mu sai dai mu wajjaha ta kai tsaye zuwa ga shi doktor, in ya samu lokaci sai mana bayani shin menene alaka shi da wannan Hassan Al-Turabi ɗin, da kuma me alaka su da afkar ɗin Hassan Al-Turabi. Shin da ya je Sudan tunanin afkar ɗin Hassan Al-Turabi ya koyo koya akai? Saboda Hassan Al-Turabi, kamar yadda aka sani, duk mutumin da yake ya kwana tashi a wannan duniya ta musulmi, inda yana bincike, ko da ba a Sudan yake ba, ya san wani abu game da bata da dalalat na Hassan Turabi, kamar kiran jama'a zuwa ga Hassan Turabi dai aqlani ne na farko tukunna, bai yadda da duk wani abu da shari'a ta zo da shi ba wanda ya saba ma hankali, kamar bayani akan azabar kabari, ko bayani akan fitowar annabi, fitowar bayyanar dajjal, ko fitowar annabi Isa, dawowar annabi Isa, ko kuma wani abu makamancin wannan, ko irin almizan a filin kiyama, ko kuma abin da ya shafi yana kira zuwa ga yancin mata, ma'ana shi ma daga cikin nisa'iyyin kenan, kamar yadda Sheikh Muhammad Aman Aljami yake kiransu nisa'iyun, masu kira zuwa ga yancin mata, a saki mata a ba su, sannan suna da yancin su shiga siyasa, sannan su gaisa da maza lafiya lau ba wata matsala. Wanda shi dai wannan mutum ya san Turabi shi ne mutumin da ya haifar da barna mai girma a yankin Sudan, wanda ya kasance mulhid. Ilhadinsa bai buya ba ga duk mutumin da yake ittila'i, yake leke-leke, yana bincike a duniyar ilimi. To ba mamaki cikin shige-shigen wannan mutumin ne ya kwaso tunanin shi, ban sani ba, wallahu a'lam, amma dai yana da kyau ya yi mana bayani me alaka shi. Ba za mu masa ilzami ba, amma ya ɗalibansa sun sarraha bayani cewar ya yi aikin fassara nan take a seminar da aka yi ta yaɗa tunanin Hassan Turabi, sai ya mana bayani me yayi aikin, me ya aura. Sannan kuma jaridar Banna'in shi ma yayi aiki, wanda zai ma iya mana bayani me yayi alakar shi da jaridar, sannan kuma me yayi rubutun da yayi da sauransu, ya bayani. In kuma bai yi bayani ba, za mu iya zuwa mu fito da bayanan da yayi din. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake mai wahala, wallahu musta'an.
Na'am, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Duk da a wannan gaba, wato ta ita wannan matsala ta semina da ta gudana a ita wannan jami'a ta Bayero, da wannan bayani da aka ce yayi, duk da labari ya iske mu cewa akwai ɗaya daga cikin batattu karkatattu akan wannan tsari nasu na tafiya ta Jama'atu Ikhwanul Muslimun, wanda Mansur Sokoto, wanda yana gaba da su duk yaransa ne, ma'ana shi kanshi ya yi barranta da ga shi wannan mutum, wato Hassanu Turabi. Wannan daidai shi yake nuna maka yaye-yaye da tarkace-tarkace da shi wannan mutum yake kai. Allah ya datar da mu kuma ya ganar da mu, wanda kai tsaye ba za mu ƙara tsawaita ba, za mu tafi kan matsala ta biyar, maganarsa cewa a yi wa kowa adalci. Wai ko da wanne lokaci aka yi magana, ko kuma idan aka yi magana ta raddi da mayar da martani akan mabarnata, yana ganin hakan kaman ko zalunci ne ko ha'inci, wanda ya dace malam nan ma ya yi bayani tunda shi ya tuhuma da hakan, ko kuma yana tuhumar mu gaba ɗaya da wato muke kawo maganganun malamai akan abubuwan da suka saba wannan tsari. Yana da kyau malam ya yi bayani akan menene magana, shin menene ma adalcin Kuma ya adalci yake a mahanga ta malamai magabata, wato waɗanda muke koyi da su, me ake cewa adalci a gurin su? Na'am.
Wato daga cikin abubuwan da zai ƙara baka mamaki da wannan mutum Shu'aib Abdullahi, akwai irin waɗannan make-make da yake da zilla-zilla da tsilla-tsilla da zille-zille, wai a yi wa kowa adalci, al-insaf, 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 da an yi magana insaf, insaf. Wannan duk ba wani abu ba ne, ya ki fitowa ya sarraha ne kawai. Manhajin su ne na ikhwan, ɗaya daga cikin ka'idojin su na ikhwan, ka'idar muwazana. Al-muwazana wata ka'ida ce ta biɗa wadda Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Al-Mujaddid, kamar yadda wasu malamai suka sifanta shi, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Nasirus Sunna, ya faɗa cewar wannan ka'ida ta muwazana ita ce bid'atu hadha al-asr, ko al-muwazanatu bid'atu al-asr. Ce wannan muwazana ita ce biɗa ta wannan zamani, ma'ana wata biɗa ce ta 'yar zamani wadda ba a san da ita ba da magabata ba su san da ita ba. Ma'ana idan mutum ya zo yana barna, sai ka wanda in muwazana za a yi, kowa kowa zai tsira kenan, daga ba wanda za a yi taɓa, ba za a yi raddi ba, magana al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ba magana inkari. Duk iskancin da mutum ya yi kawai sai kai shiru, saboda yana da wani abu na alkhairi. Kaga kenan wannan akwai abin da suke neman fakewa. Saboda me? Saboda dalili su ma din sun san in dai da wannan dole ba su rasa wani abu da suke yi na ko kyauta ko sadaka ko na wani, sai a fake da wannan yana da barna ko yana da matsala a aqida ko manhaji, sai a ce ayi mutum ne mai kyauta. Kaga wai wannan kyautar ita za ta sa ayi a dan faɗa alkhairin sa a wannan. Wannan wata biɗa ce wanda malamai tuntuni sun yi magana akan ta, an warware mas'alar, wanda ba nan ba mahallin tattauna wannan ba ne misali. Amma dai wannan insaf ɗin da yake magana, yana magana ne akan ita wannan muwazana ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da zai ƙara baka mamaki shine me yasa idan zai muwazana mu baya mana? In adalci ne, insaf ɗin da yake ta magana, mu sai ce mu yan jagaliya ne, mu yaran mu waye, muna da wata ƙungiya, mun yi waye, mun yi, muna zagin malamai, muna ɗebo wani tarkace tarkace. Ma'ana kenan shi yayi wa kanshi muwazana da Sayyid Qutb, amma mu ba zai mana ba. Kaga wannan ya kamata sai Shu'aib Abdullahi ka ba mu amsa. Shin ita muwazanar taku da kuke yi a manhajin naku na ikhwaniya, a iya waɗanda kuka ga dama kuke muwazanan ne, kuka a ana iya kowane ɗan adam ya da haƙƙi a cikin muwazanar? Hakan tambayar ba ta nuna cewa mun yadda da ita muwazana din ba, kamar yadda Muhammad Nasiruddin ya faɗa, ya ce biɗa ce a wannan zamani, Allah raba mu da biɗa. To abin da ake nufi insaf, al-insaf dai shine ka ce ka faɗi, kai insafi, ka bayyana gaskiya game da mutum, shine insafi. In mutum wannan mai gaskiya ne, ka ce wannan mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, ka ce wannan makaraci ne mara gaskiya, shine insafi. Kamar kai yanzu insafi muke maka, kai kana tunanin insafi shine mai shiru mai maka kara mai ƙyale ka kai ta abubuwan da kake kana kiran mutane zuwa ga da'awar ikhwan da bataccen tafarki. Dole a yi bayani wannan tafarkin da kake kan shi bata ne, kai makareci ne, kana jan mutane zuwa ga wannan. Saboda haka magana ta gaskiya, Shu'aibu Abdullahi, wannan maganar da muke maka ita ce nasiha, ita ce insaf, ba wai kamar da kake tani a yi shiru ba. Kuma insafi wannan shine manhajin mu, shine manhajin magabatan mu, su Imam Ahmad ibn Hanbal, su haddi daga can sama sosai, tun daga kan as-sahaba da wanda suke tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sauransu, a'immatul huda da malaman da suka biyo bayan su wanda suke akan wannan tafarki, sun kasance suna masu insafi. Wanda a gan wannan zan kawo maka maganar wasu daga cikin a'imma wanda suke salaf guda biyu, Asad da Asad, wanda ɗaya ma ɗaya wasiƙa saboda ƙoƙarin da ya ga yana yi na insafi wa jama'a. Ya ce to wannan insafin ya burge ni sosai, ya rubuta mai takarda yake bayyana masa, kuma yake ƙara ƙarfafarsa akan wannan insafi da yake ci gaba da yi. To bari ka ji irin insafin nasu su magabata wanda suke akan tafarkin salfiya. Wasiƙa ce wadda Asad ibn Musa ya rubuta ta ya zuwa ga Asad ibn al-Furat, wanda al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn Waddah, al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn al-Waddah, Muhammad ibn Waddah ya ruwaito wannan risala ta Asadain a cikin littafin sana al-Bid'a, al-Bid'a, al-Bid'u, sunan littafin kenan, bid'o'i. To a ciki ya kawo, ya koro gashi na hadda isnadi, yace akhbarani ghairu wahidin anna Asad ibn Musa. Ma'ana abin da yasa shi dai Muhammad ibn Waddah thika ne, saboda haka sai yace an ba ya sama da mutum ɗaya, mutane da dama sun ba shi labari.
Sun ruwaito masa anna cewa Asad ibn Musa, Asad dan Musa, kataba ila Asad ibn al-Furat, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Asad dan Furat, yace mai: "I'lam ya akhi, ka sani ya kai dan uwana, annama hamalani ala al-kitabi ilayka, cewa ba wani abu ne ya ɗauke ni ya ja ni zuwa ga yi maka rubutun wasiƙa ba, illa ma zakara ahlul biladika, face abin da mutanen garinka suka ambata, min salihi ma a'taka Allah, daga cikin mafi kyau ko kuma kyakkyawan abin da Allah ya hore maka, a baiwar da Allah ya maka kyakkyawa, min insafika linnas, na insafinka wanda kake mutane." Malam Shu'aibu mai insaf, Shu'aibu mai insafi. To kaji nan an ce saboda insafin shi Asad ibn Musa yake cewa da Asad ibn Furat, insafin ka da naji labarin kana shi ya ja ni, ya ja hankalin zuwa rubuta maka wannan wasiƙa. To Shu'aibu, bari ka ji insafin nashi, bari ka ji insafin nashi. Yace kuma bayan insafin, ba ma iya insafin ba, yace wa husni halika, da kuma kyakkyawan halinka, ma'ana kyakkyawan halin yanayin da kake ciki, ba wai kyawun sura shi yake nufi ba ko shigar shi ba, a kyakkyawan halinsa, min ma azharta, yace na daga abin da ka bayyana mina sunna, na daga sunna. To anan abu biyu ya faɗa, da insaf da kuma husnul hal, saboda bayyana sunna da yi, wato bayyana sunna da ake yi ga barin gemu a daga wando da kuma tadbiq na halaye da ɗabi'u na sunna da bin usul da kuma tahqiqin su, shine bayyana sunna, ba wani abu ba. Ba iya zallan ka dage gemu ka bar wando, ka dage gemu, ka dage wando ka bar gemu kai wai, ba iya wannan bane, amma yana daga cikin wasu khisal da sifofi. To saboda haka wannan shine husnu hal da abin da yake na bayyane da kuma aiki a aikace. Yace to waɗannan abubuwan guda biyu suka ja ni. To ga insafin zai fara lissafawa, wa aibika li ahli bid'a, da kuma aibantawa ka ga yan bid'a, ma'ana mutum in yana aikata bid'a ka fito ka aibanta shi, kai bayanin bid'ar da yake akan ta, wannan insafi ne. Wa kasrati dhikrika lahum, da kuma yawan ambatanka da kake, yawan ambatansu da kake, kana yawan ambatansu, wani dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, wani ya aikata bid'a, wani ya aikata bid'a. Wannan halin Asad ibn al-Furat kenan, wanda dalilin wannan halin nashi na insafi mai kyau yasa Asad ibn Musa ya rubuta mai wannan risala. Yace wa ta'anika alaihim, da kuma sukar da kake akan su, da an yi magana sai ku ce ai an soki malamai, an soki malamai, an soki malamai. Wannan shine babban dalilin da yasa kuke kin Sheikh Rabi, ya soke Sayyid Qutb, ya soki waye waye, ya soki malamai. To mu kuma anan kuna cewa mun ɗauko wata tafiya ko wata aqida muna ta sukar malamai muna waye. To kaji, in mutum ya saba ma sunna ka soke shi, shine insafi, ba kai shiru ka iyale shi ba. Faqama'ahumullahu bik, sai Allah ya dankwafe su, Allah ya bige su, ya rushe su da kai. Mana Allah ya amfani da kai ya kai Asad ibn al-Furat, ya duki ya kama yan biɗa, an ji Asad ibn Musa. Yace wa shadda bika zahra ahli sunna, sannan kuma Allah sai ya ƙarfafa bayan ahli sunna da kai, ma'ana ka zama daga cikin kashin baya na tafiyar ahli sunna. Ma'ana duk mutumin da yake yin insafi, ma'anar insafi yake faɗawa mai gaskiya, yake ba mai gaskiya gaske shi, sannan kuma yake ba mabarnashi barnarsa, yake jingina mai, sannan yake ratti ga yan biɗa, yake sukar su, to Allah zai karfafi bayan, zai zama daga cikin waɗanda suke kashin baya na sunna, zai zama Allah ya karfafi sunna da shi. Sannan wa qawwaka alaihim, sannan kuma Allah ya karfafe ka akan su su yan biɗa, bi izhari aibihim, ta hanyar bayyana aibansu. Saboda haka Malam Shu'aib, wannan bid'ar da kake a cikin ta ta ikhwaniyya da kungiyanci, in baka bar ta baka ci gaba haka, Allah zai karfafe mu akan ka, ya zama mun bayyana aibunka kuma mutane su fahimta. Saboda haka shawara ce ya kamata ka guji, ka tuba ka bar wannan. Ba mamaki duk baka san da irin waɗannan abubuwan bane, gashi dai mun bayyana maka wannan, muna turo shi a gare ka zuwa martani ne wanda yake a matsayin nasiha. Duk ababen nasiha ne, ba faɗa ba ne. Karka da ganin ko a kyamatar ka ko muna kin ka saboda shakhsiyar ka ko wani abu, ba wannan bane. Magana ake ta ilimi da manhaji na ahlus sunna wal jama'a. Kiran ka muke ka dawo ka kuma kan tafiya ta farki irin na musamman farko, wanda in kai hakan zamu yi farin ciki sosai. Sannan kuma gashi ƙarshen da risala Asad ibn al-Furat, ko kuma ce ƙarshen iyayen da nake so in karanta anan, yace fa'azallahum Allah bik, sai Allah ya kaskantar da su da kai ya kai Asad ibn al-Furat, wa saru bi bid'atihim mustatirin, sai suka kasance suna ɓoye ɓoye asu. Ma'ana kenan maganganu haka irin wannan maganganun da muke kuna ganin kamar ba su da amfani ko kuma tada fitina ne ko me, dole nan gaba in dai jama'a suka san hatsari da sharrin Sayyid Qutb da munin ƙungiyar Ikhwan, zaka dinga jin tsoron yaban ƙungiyar Ikhwan, domin kuwa yan izalan ma an suka gano za su yi su yage ka daga masallacin su, domin su ma jahilci ne dama yasa suke jajibo irin ku suna jagorantar da su akan abubuwa. Sannan kuma sai magana Sai ya ci gaba da cewa fa abshir ya akhi bi thawabi dhalik, yace ya ɗan uwana Asad ibn Furat, ina maka albishir, ka albishirtu da ladan da ke tattare da irin wannan aiki naka. Wa atadda bihi min afdali hasanatika, kuma ka ƙirga, ka ci gaba da ƙirgawa wannan aikin naka, sai ƙirga shi min afdali hasanatika, daga cikin mafiya falala na kyawawan ayyukanka, min salati, na daga sallah, was siyami da azumi, wal hajji wal jihad, da kuma aikin haji da jihadi. Wannan shine abin da saboda haka anan zaka gane cewar Asad ibn Musa da Asad ibn al-Furat sun kasance mutane ne masu yin raddi zuwa ga bid'a, domin da Asad ibn Musa baya yi da ba zai umarni wani, ba zai yabi wani ba dan yayi. Sannan kuma wannan ya bayyana cewar wato wannan ya daga cikin daɗaɗɗen abu a manhaji, domin ko kila ba mamaki ya kamata in faɗa maka suwaye Asad bin Musa da Asad bin Furat. Kila baka san Asad bin Musa ko Asad bin Furat ba, ko kuma ɗaliban ka kai ka sani su ka ɓoye musu sani ba, dan kar su tunanin ko Asad bin Musa ko Asad bin Furat wani mutum ne wanda aka yi shi jiya ko shekaran jiya. Manya manyan mutane wanda shi Asad ibn al-Furat ma ɗaliban ɗaliban Imam Malik ne, wanda ba kaga ba abu bane na yau. Kaga yana da kyau a san wannan. Asad ibn Musa, shi Asad bin Musa shine Asad bin Musa bin Ibrahim bin al-Khalifatul Walid, bin al-Khalifatul Walid bin Abdullah ibn Marwan, kana thiqatan hafiza. Ma'ana shi dan Abdullahi, shi jikan Abdullahi ne, shi ɗan Marwan ne, wanda suna daga cikin khulafa na Banu Umayya. Saboda haka ba wai mutum ne wanda ya kasance a wannan zamani ba, ya kasance thiqa ne kuma shi hafiz ne, kuma ana mai laƙabi da Asadus Sunna, ba Asadus Sunna na Kaduna ba, saboda kar wani ya sami ruɗu. Sannan istashhada bihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah ya kafa hujja da Asad bin Musa, ma'ana yana daga cikin mazajen da ya kafa hujja da su. Sannan kuma wahtajja bihi Abu Dawud wa Nasa'i, Imam an-Nasa'i ma ya kafa hujja da shi, da Imam Abu Dawud duk sun kafa hujja da Asad bin Musa. Saboda karkai tunanin ku Asad bin Musa din a jiya aka yi shi ko shekaran jiya. Asad bin Musa mutum ne wanda ya kasance ya rayu a tun a lokacin karnonin mutanen baya, sannan kuma ya kasance thiqa ne kuma hafiz. Sannan kuma an kira shi Asadus Sunna, ana nufin Asadus Sunna, Asadus Sunna na gaske, ma'ana zakin sunna wanda yake sunna difa'i, sannan kuma yake kira zuwa ga sunna, yake karantar da sunna karantarwa tatacciya, ba irin Asadus Sunna na Kaduna ba kamar yadda na faɗa a baya, wanda shi ya kasance shi ma afkar din shi duk irin naku ne, ya kai shi dan uwanka ne, afkar ne ikhwaniya wanda yake yaɗa su, shi ma dai gashi can yana ta abin nan, har yana daga cikin masu sukar manyan malaman sunna, wallahu musta'an. Wannan ba dai mahallin yin martani ga Asadu bane, amma domin ko malamai sun riga sun yi bayani akan Asadu, kafallahu almu'minina alqital. Za ku iya za ku nemi raddin da a Sheikh Allama Abu Jabir As-Salafi yayi ga Asad, wanda a nan garin Kwana Dangora aka yi raddin a cikin makarantar Salafiya Kulliyatu Ibn Baz, aka yi raddin kasusuwa kusan 5 ne zuwa 6, aka yi mai martani akan wata katobara da ya taɓa yi wa masu da'watu salafiya, wanda ƙarshe martani da alhamdulillah ya yi, kuma malin ya yi bayani cikakke, mutum zai iya kuma can ya ji bayani game da Asad Musa Asadu, Asadus Sunna, wanda muke cewa Asadul Izala, ko mu ce Asadu Ta'alum, ko Arnabul Izala, ko Farul menene, Farul Izala, ɗeran Izala ba zakin Izala ba. An aka ce mai Asadul Izala ma kilan Izala ku yan Izala ku fara tuciyar ai wani mai kare kun shi, to ɗeran ku ne. Wannan shine dai Asad bin Musa kenan. Sannan sai kuma magana ta gaba akan Asad. Shi kuma Asad ibn al-Furat shine ake kiran shi da Asad bin Furat bin Sinan, wanda ya kasance yayi karatu shi ma a gurin ɗaliban Imam Malik, sannan sai rihla ya tafi zuwa ga Malik ɗin kanshi, ya ji daga Malik, ya koyi Muwatta a hannun Imam Malik da kuma wani Muwatta, ma'ana ba iya Muwatta ya koya gurin Malik ba. Sannan kuma ya yi karatu a gurin ɗaliban Imam Abu Hanifa, sannan kuma an yabe shi, malamai sun yabo akan Asad ibn al-Furat manya-manya, ga ɗaya ma daga cikin yaban kamar da muka faɗa na Asad ibn Musa, wanda duk mutum da yayin yana bincike wani abubuwan ba su ɓoyi gare shi ba, yana da kyau a je a ƙara bincike game da wannan. Sannan kuma a baya maganar da ne akan Asadu Sunna, nake cewa Malam Abu Jabir As-Salafi hafizahullahu ta'ala yayi magana akan shi, yayi raddi zuwa gare shi.
Har na kira Malam Abu Jabir da al'allama, ba mamaki ya zama wata gaba wanda kai Shu'aibu Abdullahi zaka cewa ko wane ne Malam Abu Jabir ko da sauransu, wanda na san kana sani, ka san waye Malam Abu Jabir, ka yi bincike da sauransu. Na san ba kwa ƙyale irin malamai wanda suke du'a, kuna sanar da kowa da kowa. To mun kira malam da suna al'allama ne saboda mu a gurin mu allama ne na farko kenan, da kuma dai duk da ba mu ne zamu ba da tambarin allamancin ba, to amma kuma yana daga cikin umarni da manya-manyan malamai suka yi, waɗanda kamar misalin a Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya yi nuni da cewar babu laifi ɗaliban salafiya wanda suke akan manhaji na salafiya ta gaskiya dan sun kira wani daga cikin ɗaliban salafiya da suna allama ko sheikh, ko su kira shi da ustazul jalil ko wani abu makamancin wannan, domin kawai su bakanta ran hizbiyun. Wannan shine kawai. So wannan yana daga ciki kuma wanda insha Allah ana kan hanyar zama allama din da taimakon Allah ta'ala. Wannan shine dai magana akan al-insaf wanda Asad bin Musa ya rubuta zuwa ga Asad ibn al-Furat, ya ce mai yana insafi, wanda wannan insafin shine ake nufi da al-insaf, ba wai insafin da kai Shu'aibu kake magana akan cewa a dinga yin shiru akan barnan nakin da jama'a suke ba, a yi wa kowa adalci. Na'am.
Na'am, Allah ya saka dan uwa Ustaz Muhammad Sani da alkhairi a wannan gaba da ya tattauna ta gaba adalci, wanda wannan shine zai kawo ƙarshen wannan gaba, wanda insha Allah za mu ci gaba a fitowa ta shida za a ce kenan ko bakwai. In Allah da wannan shine gurin da za mu ɗan dakata, gaba ta bakwai.